ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. وارض الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والصدور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله على العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zamanin 232 bayan mun faɗi menene a manazil manzila na wanda ake muntanafusi a kai. Duk wani bawan Allah, duk wanda yake son ya samu abin da za a nema ajiyan Allah shine a same shi a wannan kujeran na tanafusi cikin hadaran soyayyar manzo Allah. Da hadaran soyayyar manzo Allah ne ake tafauƙi wa kowa, shine mahallin ubadu alladhina shammaru fi talabil ma'arifatil mahabbati. Kaifa, ta yaya? Wannan shine wanda muka hatama na Jawahirul Ma'ani da shi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Mun yi hatama, an faɗa wa mutane kuma an faɗe shi ne iktisaran, dan an yi shi ne idnaban, dan ba a yi dan a sako gabaki ɗaya ba. Shauciya ne ke cewa da mun sako gabaki ɗaya to da za a yi mujaladat ne cikin nususu na ƙur'ani da ahadisu rasulu. Saboda haka sai aka nabi aka ajiye mutane akan wannan madogara. Abin da ya kamata kenan mutum ya gane, duk abin nema annabi ne, abin nema annabi ne. Allah ma yana tallan annabi ne. Ba Allah baya mu ba, ba ana musun samuwan Ubangiji ba ne, a musun akan annabi ne. Saboda haka ko duk abin da ake son a sanar da mutum akan annabi ne. Ƙur'ani ma yana tallan annabin ne don a gane annabin Allah ne, domin shi Allah shi ne annabinsa shi kaɗai, ma'ana shi kaɗai ne wanda Allah ya yi shi don shi, shi kaɗai ne wanda Allah ya yi shi don shi. To kaga abin da ya saura duk ana neman a gane waɗansu abubuwa ne, amma ba wanda yake musu. Duk wanda aka tambaye shi daga cikin wanda ba musulmi ba, wala yin sa'alahum man khalaqa samawati wal ardi, ba wanda yake musu. La yaqulanna Allah, ba wanda yake musu akan wannan. Akan me suke musu? Annabi. Annabi ne. Saboda haka Qur'ani gabaki ɗaya wasuwaru madawul lahu min al-ali, yaban annabi ake. Dukkan surorin Qur'ani gabaki ɗaya Zaka ga ana tallan Annabi Muhammadu ne, amma shi wanda bai sani ba ya san haka, wanda bai sani ba ya san haka. In bai sani ba, to wannan shine abin neman sani, shine ma'ana muhallin falyatana fasil mutanafisuna. Kasuwancin soyayyar manzala ita ce a cikin kasuwancin kuma a azamuha ƙadaran shine iktida bin nabi sallallahu alaihi wasallam, iktida bin nabi, yin koyi ga Annabi Muhammadu, saboda shine siffan da ake son kowa ya gane. Saboda in kai manzala ka kuɓuta, in baka bi manzala ba ka tabe. Saboda Allah ya ba da mizani na gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dukkan annabawa, dukkan mala'iku, dukkan jinnu, dukkan kome, kana lakum fi rasulillahi, a wajen Annabi za ku zamo kun samu abin da za ku jonu ku sadu da Allah. Amma liman kana yarjullaha, in mutum Allah yake ƙauna da manzansa. Matakai na biyu shine ka kiyaye mutaba na Rasulullah, sai ka dawo sai ka ɗauki kuma a amaluhu. To a nan sai muka ga almaqsidu fi salawati, menene manufa cikin salatayya allati waradat fihi min faidi fadlihi ash-sharif, wanda ya zo min faidi fadlihi, daga kwaranyan fadalansa ash-sharif sallallahu alaihi wasallama. Ya salatin manzo Allah yake, ya abin ya zo? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa suna salati. To ma'anarsa Allahu yusalli wal mala'ikatu yusalluna. Gashi na an faɗa maka zubin abin, amma ba haka abin yake ba. Inna Allaha, Allah yana salati, wa mala'ikatu, mala'iku ma suna salati. Salatin mala'iku irin ƙadarinsa daban ne, salatin Allah kuma ƙadarinsa daban ne. To amma an zubo maka su saboda neman ka fahimci menene martaban sayyidina Rasulullahi, me ƙadarin Rasulullahi, me uluwi Rasulullahi, me mansibi Rasulullahi, me nasba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk da wannan ne ake son a nuna asharafu, ulu, mansibu, ƙadaru, azamu, duka. In kana son ka gane manzala, to ta wajen salati za ka duba ka ga wa aka yi ma abin da aka yi wa manzala, kowa ake ma abin da ake wa manzala. Allah bai yi wa wani ba dan bai san wani ba, Annabi ya sani. Ba na nufin kuma wai Allah ya yi abin da bai san shi ba. Eh, ba haka nake nufi ba. Ba Allah ya yi abin da bai san shi ba ne, amma babu abin da wanda aka yi masa kowaye to sai ya fito ta wajen Annabi ne. Eh, ta wajen Annabi Muhammadu ne. Daga jikin Annabi Muhammadu ake samun dukkan kaunu, dukkan halitta. Neman taimako wajen Allah. Wala hawla wala quwwata illa bi ali janabihi. Babu dabara, babu wani ƙarfi sai ga Ali al'ali maɗaukaki na janabihi wanda yake tare da shi, shine wa Rabbu. Awwalu ma nabda'u bihi, farkon abin da fara magana da shi, zikir salawati. Za mu ambaci salati wa Annabi allati amlaha maulana Rasulullah. Wannan salatan salawati ba salati, salawati.
Salatocin nan guda uku, Shehu Tijjani manzala ne masa ya gaya masa ya yi su. Manzala ne ya gaya masa ya yi su. Kaga zikir salawati, saboda mu kuma itikadinmu da itimadinmu kalban ƙaliban mun san ana ganin manzala, kuma mun san manzala yana isar da saƙonsa wajen da ya zo. Ba magana a ko wahayi aka, ba maganan wahayi ba, a ana ganin manzala. Mu a wajen annabi bai mutu mutu ba, shine itikadin. Saboda Allah ya faɗa wala tasibanna allazina qutilu fi bai mutu ba, babu abin da ba zai yi ba. A hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da duk wani mutum kowaye in ya mutu, ko da Fir'auna ne bai mutu mutu ba, ana sane da, yana sane da abubuwan da yake faruwa, yana sane. Domin duk wanda ya zo wuce gefen kabari, ko na mushrikai ko na musulmai, mutane kaifa sayyidul anami sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka muna sane da manzo Allah ya ce hayati hayran lakum wa mamati hayrun lakum turaduna alayya a'malakum. Rayu ana nuna mun aikinku, in wajadtu hayran hamidullah, na yake mucecce ne yana lahira yake maka istighfari. Min faidihi, daga faidu kwarin yawan sai na rasulullahi a sharif ya kasatan, kuma a fili Shehu Tijani ya ji ala shekhana bishuruhiya, sannan za a biyo ta da sharhinta radiyallahu anhu. Al'ula na farko, samma shehana, shehin ya ambace ta radiyallahu anhu da ya qutatul haqaiqi, ya quti, ya qutatul haqaiqi fi tarifi bi haqiqati sayyidil khalaiqi. Waye ya faɗa masa? Manzala ne ya gaya masa asalinsa da kansa. Eh, wa nassuha, nassanta Allah Allah Allah, da ita ke farawa. Allah Allah Allah, Allahumma. Kaga wannan Allah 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 Allahumma. In kaga Allahumma mimul istigraqi ne. Dama shi Allahu shine farkon magana. Allah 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 fardun zikrul fardi. Allahumma ya Allah mai suna Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Maliku Al-Quddus As-Salam Al-Musawwir misali. Anta Allahu allazi la ilaha illa anta, kai ne ubangijin da ba wani sai kai. Al'ali maɗaukaki fi azmati infiradi, maɗaukaki cikin buwaya na kadaita. Hadartu ahdiyatika, a hadaran ahadiyya, ahadu ahadu daban, wahidu daban, wahidiyatu daban. Ahadu, ahadiyatika, hadaran ahadiyaka shine keɓantakanka, shine haƙaƙu bi mana bi haƙiƙat A tarihi bi haqiqati sayyidil khalaiqi kenan, allati shi tafiya, wanda shi tafiya kaso abin da kaso a ciki, bi wujudi shi'unika, da samun shi'uninka. Shi'uni shine shanin Allah. Ubangiji shi yake sarrafa shaninsa yadda ya shine mashi'a, yadda Allah ya so. Domin dole sai ka koma abu guda biyu duk karatunka na duniya, sai ka koma bisa hikimati ko bisadul mashi'ati. Haka Allah yake so yayi, shine mashi'a. Haka na hukunta shine hikima. Haka nake so na yi, haka na hukunta, shine bisadul hikima wa bisadul mashi'ati. Wa an sha'ata min nurika, daga cikin abin da ka so din, wannan abin da ka so din shine fa ainihin karatun. Hadaratu ahadiyatika, a hadara ce ta ahadiyya, ahadu, qul huwallahu ahad, allati shita, wacce ka so, fiha, a cikinta, ahadiyya, shi tafiya bi wujudi shi'unika, ka so samuwan shi'uninka a cikin ahadiyyan ne, ka so samuwan shi'unika. Wa an sha'ata, sannan ka fitar min nurika, daga haskenka alkamilu cikakke, nash'atal haƙi, mafaran alhaƙu. Saboda haka can manzala ya zama haƙu, ƙur'anu haƙu, Allahu haƙu. Saboda hadara ce mutalasha wanda la yudrak, ba a riskanta, ba a riskanta. Wa na da ta ka kewaye ta, waje'alta, ka sanya ta suratan, ta zamo sura, ita shu'unin, kamilatun tammatun, ta zamo sura ce kamila kuma tama. Menene? Ai kaga daga shu'unihi ne kulliyomin, to ai haka ne. To wannan sha'anin a cikinta ake magana. Tajidu minha, daga ciki da ka samu, bi sababi wujudiha, saboda samuwanta shu'unin da ta samu, min nuri min ahdiyatik, a cikin bi sababi wujudiha min infiradi ahdiyatika, na daga kadaitan kadaituwanka, qablan na shari'a ashbahiya, kafin aka zo aka nashara ashbahu, shine gangan jiki. Eh, gangan jiki kaga yare ne ko yare muke yi, eh, kamar yare ne, larabci ne amma yare ne. Eh, qabl na shari'a ashbahiya, kaga ashbahu bi mana ashbahu shu'unin, eh, a shu'unin wanda ya fitar da nurun haske, hasken kuma ta zamo mai kamala. A nan ne ta fitar da mansha'ul haƙƙi, a nan ne aka kewaye ta, aka sanya ta ta zamo suratun kamilatun tamatan. A wannan ne shine bayan fitowanta a cikin kaɗaitanta daga hadaratul infiradil ahdiyyati, sai ya zamo ashbahiya an tara ta, wajalat minha, wajalta minha, ka sanya a cikinta, fiha minha, ka sanya daga gare ta, fiha a cikinta, bi sababiya, saboda sababinta, in bisa dal ilimi. Ka gani a cikin ashbahun, a cikin nurul, a cikin shuwunu aka fitar da nuru, a cikin nuru aka fitar da haƙu, a cikin haƙu aka fitar da suratul kamilati, a cikin suratul kamilati aka fitar da ashbahu, a cikin ashbahu aka fitar da ilimu. Wajalta min asari hazil azamati, sai aka sanya a cikin asar hazil azamati buwaya, wa min barakatiha, da albarkanta, shubhatun suwari, sai aka sa wani abu shubha na sura, kullaha jamidatun, dukan sai ya zama jamidi ne, wa mutaharrikuha, sai zama kun mutaharrikuha wa jamidiya, duk an sanya shi a gurin. Wa nata, sai aka kewaye ta bi qibali tahariki, da juyo wannan na at-tariku motsi, wa taskinu da ɗauri, ya motsa ya tsaya, taskini kenan. Waja'altaha, ka sanya ta kuma fi i'adatul izzi, a cikin kewayen nan na buwaya, min kauniha, daga kasancewanta, qubilat minha, ko qubilat minha, ka karɓa minha daga cikinta, wa fiya da cikinta, walaha gare ta, wata shasha suwar barizati, sai kuma ta watsu, shasha ta nashara suwar barizati bi qibalil wujudi, da fito wannan na alwujudu kaunu. Wa qadarta laha, ka kadarta mata, wa fiha, a cikinta, wa minha, tare da ita, ma siluha, abin da zai kama da ita, mimma yudabiqu arqamun suwariha, wanda zai dace da raƙamu na zanen suranta. Wa hukimat alaiha, kai ka sanya cikinta bil buruzi, ta bayyana, lituwaddi bihi ma qaddartu alaiha, saboda ta bayar abin da ka kadarta mata. Waje'alta, ka sanya ta manqushatun, zane ne, fi lauhiha, a cikin lauhul mahfuzu, allati halakta minhu, wanda ka halice shi, bi barkatihi, da albarkan annabi Muhammadu, lauhul mahfuzu, wanda sai dai wajen sharha watakila aka kama abin da aka kama. Eh, wa hukimat alaiha, sannan aka sake yin hukunci akai, bima aratta, da abin da ka so, laha gare ta, wa ma turidu biha, da abin da kake nufi kuma da ita. Ita me shunin, ita me nurun, ita me haƙun, ita me suratul kamila, ita me infirad lahdiya a ashbahu, ita me ilimin, ita me haka. Ana tafiya ana sake wannan, a sake wannan, a sake wannan, a sake wannan, duk wanda al'amur kullu yarju ilayhi ne. Na'am, waj'altal kullal kulli fi kullika, sai ka sanya kullul kulli, dukkan duka cikin dukkanka ne. Dukkan duka cikin dukkanka ne. Kaga mu aya a wajenmu abin da muka iya ganewa, wanda shayana suke cewa huwal kullu, ka gani, minhul kullu, mazalari ai shine ma'anan wannan huwal kullu minhul kullu badanan wa zahiran. Huwal kullu, manzala shine komi, minhul kullu, komi kuma daga wajen sa ya zo, badanan wa zahiran, ko a ɓoye ko a bayyane. Wa bahari siwahu, wani kogin da ba shi ba, mala na fi masharabu, ba mu san da shi ba ma balle mu je wajen sa. Wajalta hazal kullu, sai ka sanya wannan kullum min kullika, na daga cikin kulliyarka. Wajaltal kulla, ka sanya kullum qabdatun, ya zamo qabda ne, min nuri azmatika, na daga hasken buwayanka, ruhan, sai ka mai da shi ya zamo ruhi. Hmm? Lima anta ahlan lahu, wanda kai ne majibancinsa, walima huwa ahlan laka, kuma shine majibancinka, kai ne majibancinsa, Shine majibancinka. Kaga ruhan ta ina ya fito kenan? Shine ake ta rikici. Lamma halaktu adama, lamma sawaituhu, bayan da na daidaita halittar Annabi Adamu, na gama komi, wa na fatuhu min ruhi. Ka gani? Ai shi ne wannan daga hadaratul ahadiyya ne, shi yasa la yudrak, ba riska. Lamma sawaitu wa na fatu min ruhi, shine kake jin ake cewa ai Annabi Muhammadu shi Adamul arwahi ne, shi kuma Annabi Adamu Adamul ajasadi ne. Kaga jastu Adamu ne shi aka fara yi, amma ruhu fa, saboda ka ba shi ne Adamul arwahi ba, domin lama sawaitu wannan fatu min ruhi ne, domin sai da aka yi Annabi Adamu ruhi kuma ɗaukarsa aka yi, bayinsa aka yi ba, saboda manzala shi ne asalin shi Annabi Muhammadu, yadda asalinsa yake min wujudin ila wujudin, ba min adamin ila wujudin ba. Da baya nan yanzu ya samu, a ba haka ba ne. Shi min wujudin ne ila wujudin, ba min adamin ila wujudin ba. Wannan shi ne ta taɓurza da ake da mutanen da ba su fahimci me ake nufi da wannan ba. Min wujudin ila wujudin, ba min adamin ila wujudin ba. Saboda shi ruhan min amrina, ruhu ne min amrina, eh, ruhu min amrina haka yake. Kaga na fatu min ruhi, shi yasa a harshen sufanci suke cewa wa in kuntu Ibnu adama suratan, harshe ne na sufanci. Wa in kuntu Ibnu adama suratan, idan jikina ya zamo daga Annabi Adamu ya samu, falifi manan shahidan bi abuwati, a jikinsa kuma akwai alaman cewa ni ne baban shi. Wannan shine ruhun, ai ruhun ya girme shi, ya girme Annabi Adamu. Shine ma'ana. Ai shi ba yin sa akai ba, ɗauko shi akai aka manna. Amma Annabi Adamu ai yin sa akai. Amma ruhin, wannan ruhin da ake magana ba ɗauko shi aka yi ba, a wannan ruhin daga wannan hadarin shine ya ƙutatul haƙaƙi fi ta'ribi haqiqati sayyidil khala'i.
Ko shi ne yake cewa istafahu wa a'dahu khadiman.
Ai wannan hadarin ne, wannan hadarin ne na haƙiƙatul haƙaƙi shine. Kaga aina ya ce min nuri azmatika ruhan, min nuri azmatika, me ya zamo shuni ne dama abin yadda zai zo maka kenan, shuni ne, nuri ne. Ka gani, kaga Allahu nuru samawati wal ardi, masala nuri ka mishkatin fiha misbah wal misbah fi zujajatin azujaja duri yuqadu min shajaratin mubarakatin la sharqiyatin wala garbiya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsassu an-nar, sai ce nurun ala.
Nurun ala nuri, haske din daga haske. To wannan shine nurul kamili. Kuma wancan shu'unin nan majma'u shu'uni ne, daga wannan hadaran yake tafiya, hadaran da ya dinga tafiya akai kenan. As'aluka Allahumma, Ubangiji ina roƙonka, bi martabati hazi al'azamati. Ka gani ko zai dawo kenan. As'aluka Allahumma, Ubangiji na roƙonka, bi martabati hazi al'azamati, da martaban wannan buwaya, wa itlaqiha, da yanda kai mata sakiwa wai fi wajadin wa adamin, wajen samu ko rashi, an tusalle wa tusalle, kai salati kai sallama ala tarjumanin lisanil qadami, ga wanda shine mai fasara na harshen nan na tuntuni, harshen nan na tuntuni, alƙidanmu na tuntuni, ba na jiya ba, na ɗazun ba, a na tuntuni, shine mai Allahul Mahfuzi. Allahul Mahfuzi ai shine Wa nuru sari, shine hasken nan asari mai naso, almumiddu, wanda yake miƙuwa, allazi la yudraku darikun, wanda mai riska ba iya riskansa, wala yalaqu lahiqun, mai la yudriku darikun wala yalaqu lahiqun, wani daga baya kuma ba zai zo ya riska ba. Shine wa as-siratul mustaqim. Ka gane dai as-siratul mustaqim ko manzala ne. Kaga nasirul haqi, mai taimakon Allah da Allah. In ka ga dama ba ka yi da ba ko? Ai wannan shine, amma duk wannan yare ne kuma dukkansa saboda an shiga gurin da ba za ka iya sai ka gane menene ahadiyya. Shi ahadiyyan ka gane shi, sannan ka gane majma'u shu'uni, shine na bambanta majma'u shu'uni ko ce shu'uni da hikima. Hadarori guda biyu dole da su Allah yake duk wani tasarrufin duniya, da wayannan halarorin guda biyu Allah yake. Shu'uni, hikima, sai ce maka haka ne, haka nake so, shikenan, haka ne, haka nake so, an gama kenan. Shine ma'ana kullu min huwa. To sha'anihi na awwalihi, to daga ina ya faru? Shine shu'unin. Hikima kuma sai ka ga kana ganin mutum wani iri bai san komai ba, sai ka ga kuma ashe shine komai din. Kai kuma iya tunaninka kana kallon wani abu ne daban, daga nan kuma ba haka abin yake ba. To in ka duba as-siratul mustaqim, annabi Muhammad shine Nasiru, annabi Muhammad shine Nasiru nawa alhaqu bil haqqi kuma. To Allahumma ya Allah, salli wa sallim, kai salati da aminci ala sharafil khalaiqi, daga mafi ɗaukakan halittu, al-insaniyatu wal jinniyati. In aka ce insanu wal jinnu an gama. Daga halittun ko ɓangaren mutum ko aljani, sahibu anwaril fakhira, kaga nurun nan ya dawo nurul kamil. Sahibul anwarul fakhira, ma'abocin hasken nan alfakhira wanda babu kamansa wajen ɗaukaka. Allahumma ya Allah, salli wa sallim, kai salati da aminci alaihi ga shi nurul fakhira, kai salati wa tarjuman lisanil qidami, kai salati wa suwarul kamila, kai salati wa sababul wujudi.
Manzo Allah kenan. Sababul wujudi. Ba dan shi ba da ba yi komi ba. Sababul wujudi kenan. Kai salati gare shi wa ala alihi, kai wa alayensa, wa ala auladi, kai wa ƴaƴayensa, wa zuwaji, kai wa matansa, wa zuriyati, kai wa zuriyansa, wa ahli baiti, kai wa ahlin baitinsa, wa ikhwani, kai wa sauran annabawa, minan nabiyina, daga kan annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa ala man amana bihi, kai salatin ma da mu ma a sa ciki. Wa ala man amana, domin mun yi mani da shi. Wata ba'u aka bi shi min al-awwalina wal akhirina, duk wanda suka yi imani da annabi suka bi shi min al-awwali ila al-akhiri, duk an hada a cikin wannan salatin. Wannan shi ake kira ya qutatul haqaiqi. Allahumma ya Allah, ij'al salatuna alaihi maqbulatan la mardudatan. Shine ƙofar masallaci wannan na rubuta. Allahumma ij'al salatuna alaihi maqbulatan la mardudatan. Ka sanya wannan salati na manzo Allah karbabbiya ce, ba a mai da ita. Allahumma salli ala sayyidina, Allah kai salati wa shugabanmu wa maulana, majibancin lamarinmu Muhammadu, shine annabi Muhammadu, wa alihi, da alayensa. Allahumma ya Allah, waj'alhu, ka sanya shi lana ruhan, ya zamo mana ruhi ta ummuna kenan, ruhan ta ummuna, wato ruhin ya tabbata a ruhin. In aka ce wannan abin da ake nufi, kowane mutum na duniya ruhinsa daga ruhin annabi Muhammadu. Ko menene, har mala'iku ruhinsu daga wajen majma'u shu'uni ne aka samo shi. To ruhin, abin da ya sa ya ce ruhin ya zamo lana ruhan, yana ƙaruwa yana raguwa. Idan ya zo ruhin aka aje maka, domin duk wani halitta, kowace irin halitta ne, bayan an yi halittar za a ɗauki ruhin ne a sa mata ko me. To in an sa mata ruhin, ana ciro shi ne daga jikin wannan, shi ma ana kiransa durratul baida a cikin wani ne zan ce durra dai kwasfa, amma baida'un na azurfa, kaman mai haske ne dai. Duk ruhi gabaki ɗaya duniya, duk halittan duniya, ruhin abin a jikin nan ake cirowa. To wannan bishiyan shine annabi Muhammadu, shine annabi Muhammadu. To in an fito da ruhin an sata a jikin mutum, to bayan an fito da ruhin an sa shi a jikin mutum, to daga baya wani ruhin sai na zama yana samun tasafuli, wani kuma yana komawa yadda ya zo, wani kuma yana ƙaruwa da aiki. To ka sanya ruhinmu ya zama ruhan, ruhan lana. Wali ibadatina sawa'un, ka gani? Ibadanmu ya zamo ya daidaitu da ruhin saboda yarda. Waje Allahumma mahabbatu lana, ka sanya soyayyan wannan annabin lana quwwatan, ya zamo ƙarfi ne, asta'inu biha la ta'zimi, wanda za mu samu ikon girmama annabi Muhammadu. Kar a zo ana sallallahu alaihi wasallam kana boyewa, kana jin kunya, ka kasa faɗa saboda tsoro. Ka fito ka faɗi manzo Allah. Yawa. Allahumma wajal ta'zimahu, Allah ka sanya girmama annabi Muhammadu fi qulubina, a cikin zuciyar mai zama hayatan, shine rayuwa. Girmama annabi ya zama shine rayuwa. Ka gani? Wa an tu'azzimu wa tuwqiruhu wa tusabbihuhu. Ka gani? To haka ka samu quwwatul arwahi, ruhinka ya zama yana da ƙarfi akan annabi Muhammadu. Hayatan aqum biha, Ya zamo rayuwa ce wadda zan tsaya da ita a wasta ini biya, zan samu taimako ala zikirihi, wajen ambatan manzo Allah, wa zikir rabbi, kuma da ambatan Ubangiji. Kaga ala zikirihi, wajen ambatan manzo Allah, wa zikir rabbihi, da ambatan rabbul izzati. Allahumma ya Allah, waj'al salatana, ka sanya wannan salatin alaihi gare shi miftahan, ya zama mabudin saduwa da annabi ne. Waftahlana, ka buɗa mana biha da wannan salatin ya rabbi, ka buɗa mana hijabal iqbali, duk abin da ke gaban mun zo ya buɗe. Hijabal iqbali, duk abin da ke gaban mu ya buɗe dawa da annabi. Wata qabal minni, kai komi fa annabi Muhammadu, komi da annabi Muhammadu, duk abubuwan da bai samu da annabi Muhammadu ba suna abin shirme. Eh, wata qabal minni, ka karɓa bi barakati habibi, da albarkan masoyina, habibi masoyina, wa habibi ibadikal mu'minina, da masoyin bayinka mu'minai, ma ana wadihi, abin da zan bayar min al'auradi, na daga wuridai, wal askari, da zikirai, wal muhabbati, da soyayya, wal ta'azimi, da girmamawa, lizatika, ga zatinka. Ya zamo duk aikin na tarkata na dawo na tunkari annabi da shi, mana ka yi wa ka ƙarar da kanka a jikin manzo Allah don ka tunkari Allah. Ka ƙarar da kanka a jikin manzo Allah don ka tunkari Rabbul Izzati. Shine kaga lillah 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 ah lillah lillah lillah, wato duk lamarin ka ya zama lillahi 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 ne, dan Allah ne, dan Allah ne, dan Allah. Ahun alifun hu Allahu ne ahun. Eh, an kure ne. In da ka kira Allah da me za ka kira shi? Da alifun ne. In da ka cika me za ka ci? Huhu ne. Shi ne ai aka ce in ka duba lawan zana hadal qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyat. Sunayen Allah uku ne a ciki. Ismul azim. Ka gani lawan zana can zaka iya ce Allahu, nan kuma zaka ce huwa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul qa'iman bil qist. Kaga huwa hu Allahu lamun din Allahu lillahi lahu huwa, duk haka lamarin yake. Allahu zaka ce Allahu la ilaha illahu, lillahi ma fi samawati wa fil ardi, lahu ma fi samawati wal ardi, huwa Allahu. Ya dawo ko ta ko ina haka da ka yi, ko ta ko ina haka da ka sarrafa shi, to ya zama hakan kenan. Amin ya rabbul alamin. Kaga huwa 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 amin, huwa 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 amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Muhammadul Amin. Ka gani ya sake dawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadul Amin. Tsira da aminci Allah su tabbata ga shugaban mu wa shine Muhammadul Amin. Inta as-salatul ula. Wannan shine salatin farko, shi ake kira ya qutatul haqaiqi bi ta'rifi bi sayyidil khalaiqi. Wannan shine, alhamdulillah. Wannan duk zai zo za a yi maka shari'ansa. To a wajen shari'an watakila shine a nan ne za a ɗan gane waɗansu abubuwa watakila in Allah ya so hakan. Yanzu mu shiga ɗaya daga ciki saura biyu. Ɗaya daga ciki saura biyu. Salatul gaibiya da jawharatul kamali. Kowanne in aka zo to za yi maka Fashi kuma dukka yadda manzo Allah ya ba da izinin ga yana ga kowane ga mahamalinsa, kowane ga mahamalinsa. To a nan ne sai ka ɗauke, sai in ka ɗauki wayannan salatayyan sai ka gansu. Shi yasa ya qutul haqaiqi salatul gaibiya ba a ba da izinin su gaba. Idan an baka izini ba lokaci ɗaya ne, yana da izini daban, yana da izini daban. Allah ka taimake mu, Allah ya taimake mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.